Da ɗumi-ɗumi, gwamnati ta shirya zaman muƙabala da Sheikh Lawan Triumph a Kano. Daga ƙarshe dai zance ya tabbata, magana ta tabbata. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ta shirya gagarumar muƙabala da malamin Izala Sheikh Lawan Triumph da masu ƙalubalantarsa, wato 'yan ɗariƙa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu nake ganin cewa a majalisar shura ta shirya muƙabala tsakanin wannan mutumin wanda yake ƙoƙarin yake kullun yake taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wanda suke kalubalantarsa. Wannan abun ya mana daɗi ƙwarai da gaske.
Gwamnatin Kano ta yi abin da ya kamata. Gwamna Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka ma da alheri. Wannan zaman da za a yi, muna farin ciki da shi sosan gaske.
Dangane da abin da gwamnati ta shirya na muƙabala ko tsiye ga Malam Lawan Triumph, wannan abun farin ciki ne, abu ne da Malam Lawan yake matuƙar so ya samu. Za ku ga ƙarfin sunna da ƙarfin Allah. Wannan abu ne duk ahli sunna yake jiran ran da za a zo a yi wannan.
Yanzu yau ka kira Malam Lawan ka ce wannan hadisan da ya ce babu su na ƙarya ne, ya nuna wurin, sai ya ce minti 10 za su ishe shi ba. Ka ba shi sakan 10 zai nuna maka.
Professor Sani Rijiyar Lemo da Abdallah Gadon Kaya, Allah ya sine muku albarka.
Gwamnati da kuke son ku haɗa faɗa da ita, alhamdulillah, gwamnati mai hankali ce.
Wallahi tallahi, idan 'yan ɗariƙa kuka bari, na faɗa muku wannan magana, wallahi kuka bari Malam Lawan, wallahi wani abu ya same shi ko rayuwarsa ya salwanta a hannunku, wallahi za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba.
To, wannan al'amari dai ya zama abin da ya zama, ya kuma kai inda ya kai, wanda tun da farko gwamnatin Kano ta karɓi ƙorafe-ƙorafe na jama'a bila adadin, inda 'yan ɗariƙa na ko'ina lungu da saƙo a faɗin jihar Kano suka yi ta kai ƙorafi ga gwamnatin akan Sheikh Lawan Triumph, wato akan kalaman da Sheikh Lawan Triumph ɗin ya yi, wanda 'yan ɗariƙa suke ganin cewa tabbas akwai cin mutunci, akwai reni, akwai kuma wulaƙanci da taɓa martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai tukunna ma takamaimai menene abin da Sheikh Lawan Triumph ɗin ya faɗa wanda ya haddasa duk wannan tashin hankali da rigima da kacaniya, har yaƙi yana neman ɓallewa a jihar Kano tsakanin ɓangaren Sheikh Lawan Triumph ɗin, wato ɓangaren Izala, da kuma ɓangaren 'yan ɗariƙa? Tabbas wasu da dama a nan sun ji abin da Sheikh Lawan ɗin ya faɗa, wasu kuma sun ji wani ɓangare ne na abin da ya faɗa, wato ba su saurara gaba ɗaya ba. To yanzu dai kafin mu ɗora a wannan labarin, bari mu saka muku cikakkiya cip cip, ba daɗi ba ragi, abin da Sheikh Lawan ɗin ya faɗa wanda ya haddasa duk wannan tarzoma a jihar Kano, wanda a nan za ku ƙara tantance gaskiyar ainihin wannan al'amari. Shin da gaske ne Sheikh Lawan ɗin ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kalaman nasa, ko kuwa a'a bai yi ɓatancin ba, kawai sharri ake so a yi masa? Yanzu za ku tantance.
To da haka dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Dukkanin waliyai, in ma walittakar tasu ta tabbata, to bayin Allah ne, ba kishiyoyin Allah ba ne. Ba wani waliyi da yake gudanar da wani abu a duniya, ƙarya ne. Duk wanda ya gaya maka ƙarya yake. Ba ma sai an ja maka aya ko hadisi ba. Kan a haife shi, in ka ce shi yake gudanar da duniya, to kan a haife shi kuma fa duniyar ba ta gudana? Me ya canja da aka haife shi? Tun kan a haifi Sidi Abdulkadir, tun kan a haifi Shehu Tijjani, tun kan a haifi Alhaji Ibrahim Kaulaha, kwana da wuni dai awa 24 ne, ko ba haka ba? Damuna, rani, bazara, kaka. Da aka haife shi an daina, an ƙara? Dan an haife shi kwana da wuni sun koma awa 23 ko sun koma 25 da shida? Babu. Manzo Allah ya yaki wannan aƙidar ta jin cewa wai wani yana da iko cikin ikon Allah. Lokacin da ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, akai sa'a ranar da ya rasu ranar akai zazzaɓin rana. Sai mutane suka rinka cewa, kai, abin mamaki, har rana ma tana jimamin mutuwar ɗan Annabi. Manya. Amma manzo Allah take ya yaki wannan abin, yasa a tara mutane a masallaci, ya ce: "Ayyuhan nas, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Ku mutane, ku shiga taitayinku.
Rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, halittarsa ce. La yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa zazzaɓi dan an haifi wani ko dan wani ya mutu. Ba sa zazzaɓi dan an haifi wani ko wani ya mutu. Wannan shine musulunci, wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Amma ka ce ran da shehuwa ne ya mutu sai da aka kwana ana ruwa, kamar yadda wani mawaki yake faɗa, wani shehi ya mutu a nan Kano, wai ranar da ya kwana sai ya mutu sai da aka kwana ana ruwa. To ran da karya ta mutu ma an yi ruwa, ko ba haka ba? Ko kana tsammanin duk daren da ake kwana ana ruwa karnuka ba sa barbara, karya ba ta haihuwa, ita ma karamata ce? Wannan daban, wancan daban. Kawai faɗuwa ce ta zo daidai da zama, faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Amma duniya Allah ya tsara ta tai tafiyar ta daban, ba ruwanta da kowa, ba ruwanta da kowa. A haifi kafiri a yi ruwa, a haifi ɗan fashi a yi ruwa, a haifi waliyi a yi ruwa, ba ruwan ruwa da haihuwarka, ba ruwan ruwa da haihuwa. Shi yasa duk abin da suke faɗa na ƙaryace-ƙaryace, ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza sai da duk molanka ne, ba babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcinsu ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba wani yabo da kai isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli, wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa wannan, shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba zai ga idansa yana yin kamar me, kamar da kwalli. Halitta ce, Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun ƙaryata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kaɓakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, ka ce mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da ka ce kai masoyinsa ne ka ƙaƙƙago wannan ƙarerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
To bayan Sheikh Lawan Triumph ya gama wannan jawabin nasa, daga ƙarshe kamar da yadda kuka ji, sai ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wato aya ce daga cikin Alƙur'ani mai girma wadda Allah yake gaya wa manzansa cewa ya gaya wa kafirai su kawo hujja idan sun kasance masu gaskiya. To sai Sheikh Lawan yake kawo wannan ayar wato akan 'yan ɗariƙa cewa su kawo hujja idan sun kasance masu gaskiya. To amma a cikin kalaman Sheikh Lawan Triumph, menene abin da ya fusata 'yan ɗariƙa har wannan al'amari yake nema ya janyo yaƙi? Akwai wani misali daga cikin maganar Sheikh Lawan Triumph daidai inda yake magana akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwalli a idanunsa, inda ya ƙaryata wannan magana ya kuma ce wannan ba karama ba ce, domin har tumaki wato dabbobi ana haifar su da kwalli a idanunsu.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, 'ya'yan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
To wannan misalin da ya kawo na dabbobi a daidai lokacin da yake magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya fusata 'yan ɗariƙa, kuma shine abin da yasa ake cewa yayi kalaman ɓatanci ga annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. A daidai nan gurin bari ku ji abin da wani malamin ɗariƙa yake faɗa.
Yanzu Malam Lawan, in aka zo majalisa ta ba da labarin babaka duk haihuwar da take tana haihuwar 'ya'ya wur huɗu, kai duk gidanku 'ya'ya wur huɗu nake, sai na furta baki na ce, "Lawan, wannan karya ma tana haihuwar takwas." Girmama uwarka ne ko wulaƙanta ta nai? Kai Lawan, girmama ta nai ko wulaƙanta ta nai? Babu shakka in har ka san darajarta a bisa kyakkyawan zato na, mu muna girmama mahaifanmu, amma ba mu san ɓangaren ka ba. Babu shakka mu a ɓangaren mu idan an yi haka wulaƙanta ta aka yi, amma ta ɓangaren ka da kuna iya kafirta su, wallahi ba za mu sani ba. Za ka iya cewa wannan ba komai ba ne, misali ne. To mu a ɓangaren mu wannan ba misali ba ne, cin mutunci ne kuma su'ul adabu ne. Muna Allah wade, muna Allah wade da abin da aka yi mana, kuma Allah ya isa tsakanin mu da kai da ka ji da mu guba.
To shi dai wannan al'amari tun lokacin da 'yan ɗariƙa daga ko'ina a faɗin jihar Kano lungu da saƙo suka dinga kai ƙorafi ga gwamnatin jihar Kano. Yau wasu su rubuta a rubuce su kai ƙorafi, gobe wasu su rubuta a rubuce su kai ƙorafi, jibi wasu gungun jama'ar su je har ƙofar gidan gwamnatin ƙafa da ƙafa su kai ƙorafi akan wannan magana ta Sheikh Lawan Triumph. Sai su ma ɓangaren Izala, wato ɓangaren Sheikh Lawan Triumph, suka ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, inda su ma ta ɓangaren su suka fara kai ƙorafe-ƙorafe ga gwamnatin. Domin dai duk abin da gwamnatin za ta yi ta san cewa su ma 'yan Izala a tsaye suke akan wannan magana. Kuma dukkansu daga ɓangaren ɗariƙar har Izalar kowa ya ce ba gudu ba ja da baya. Wannan al'amari ya ruɗe gwamnatin Kano ya kuma rikita gwamnatin Kano. To ganin cewa gwamnati ita ta kowa ce, 'yan Izala nata ne, haka su ma 'yan ɗariƙar nata ne. Hakan ya sa gwamnati ta yi wata hikima, inda ta tattara wannan batu gaba ɗayansa rankatakaf ta miƙa wa Majalisar Malamai ta Jihar Kano, wato Majalisar Shura, wanda a cikin wannan majalisa ta malaman jihar Kano akwai 'yan Tijjaniya, akwai 'yan Ƙadiriyya, akwai 'yan Salafiyya, akwai kuma 'yan Izala, kowa akwai shi a cikin wannan majalisa. Ita dai wannan majalisar malamai ta jihar Kano, wato Majalisar Shura, ta ƙunshi malamai kamar haka: Shugaba, Farfesa Shehu Galadanci, mataimakin shugaba, Farfesa Muhammad Sani Zaharuddin, sai mambobi wato 'yan cikin ƙungiyar su ne Sheikh Waziri Kano, da Sheikh Abdulwahab Abdallah, da Malam Abdullahi Uwaisu, da Sheikh Karibullah Nasiru Kabara, da Dr. Bashir Aliyu Umar, da Sheikh Shehu Mai Hula, da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi, da Farfesa Umar Sani Fagge, da Farfesa Dr. Muhammad Borodo, da Sheikh Sayyid Bashir Tijjani, da Farfesa Muhammad Babangida, da Sheikh Nasidi Abubakar Gauran Dutse, da Khalifa Sukairaj Salga. Daga dai cikin mambobin ƙungiyar akwai Sheikh Hadi Ibrahim Hotoro, akwai Khalifa Tuhami Atiku, akwai Sheikh Nasir Adam, akwai Farfesa Salisu Shehu, akwai Sheikh Muhammad bin Uthman, akwai Sheikh Musa Alƙasiyuni, akwai Dr. Muhammad Tahir Adamu, akwai Sheikh Liman Halilu Getso, akwai Malam Abdulrahman Umar, akwai Malam Ado Muhammad Dalhatu. Bugu da ƙari, daga cikin mambobin Majalisar Malamai ta Jihar Kano akwai Abdullahi Salihu Aikawa, da Dr. Nazifi Umar, da Sheikh Abubakar Kandahar, da Sheikh Umar Sani Fagge, da Sheikh Sani Shehu Mai Hula, da Malam Kabiru Ɗan Taura, da Sheikh Sammani Yusuf Makwarari, da Khalifa Abdulkadir Ramadan, da Malam Nura Adam, da Malam Ado Muhammad Baha. Daga ƙarshe a cikin jerin malamai da suke a Majalisar Malamai ta Jihar Kano akwai Malam Nura Arzai, akwai Malam Sa'idu Adahama, akwai Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, akwai Khalifa Hassan Rafinga, akwai Gwani Ali Haruna Makoda, akwai Sheikh Awal Tijjani, akwai Major General Muhammad Inuwa Idris, akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Akwai Alhaji Sabo Bako, akwai Alhaji Muhammad Adakawa da kuma Gwani Shehu Wada Sagagi, wanda shine a matsayin sakatare na kwamitin. Wato dai Majalisar Malamai ta Jihar Kano tana da mutane a ƙarƙashinta aƙalla mutum 46, kamar da yadda muka samu wannan jadawali daga shafin Taskira TV.